الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 9 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1448, ta kama kuma rana ta 23 ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu maimaita sharhu mukaffiratu zunub, wato mun taɓa yin shi a baya, to amma dai za a maimaita saboda fa'idojin da ke cikinsa da kuma masu sauraron mu yanzu a waɗanda ke halartar karatu, wato sun ninka da waɗanda suke sauraron karatun a baya. Sannan kuma saƙonnin suna tafiya gwargwadon hali, su da haka muke ganin muhimmanci mu sake maimaita shi a wannan karo. Babban fatan mu, Allah madaukakin sarki ya sa ya zama mai amfani gare mu baki ɗaya. Wannan littafi na Mukaffiratu Zunub, waɗansu abubuwa ne da Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya zana su, wato ainihin Mukaffiratu Zunub al-ashra. Bayan haka ya tabbatar da su a cikin Majmu'ul Fatawa. Sannan Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ma a cikin Madarijus Salikin ya kawo waɗannan. Sannan malamai da yawa sun yi musu sharhohi. Saboda haka, insha Allah ta'ala, za mu ci gaba kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa: "Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Cewa ya ku bayina waɗanda kuka yi barna, kuka wuce gona da iri akan kawunan ku, to kar ku ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Duk irin ɓannan da kai, kar ka taɓa tunanin Allah ba zai yafe maka ba. Idan kai tunanin akwai wani laifi da kai amma Allah ba zai yafe maka ba, to kai wa Allah mummunan zato. Kai baka taɓa zaton Allah madaukakin sarki na da rahama ba. Saboda duk inda laifi ya kai da girma, abin da Ubangiji yake so shine ka tuba, ka bari, ka koma zuwa ga Allah. Saboda haka babu wani laifi da Allah baya gafartawa, sai dai wanda aka tuba, sai dai wanda aka mutu ba tuba ba. Saboda haka kada ka taɓa tunani cewa Allah ba zai yafe ma ba. Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai yafiya. Allah ka yafe mana, gafarta mana. Ya kawo wato afarin zunub, abubuwan da zunubi ke haifar ma bawa. Zunubi, bala'o'i da yake jefa ɗan adam, ya lissafo abubuwa guda 13 wanda idan ya bawa wato da aikata zunubi, wa'annan abubuwan suna samun shi a cikin rayuwarsa. Sannan ya bayar da hanyoyin da za a bi a kuɓuta daga zunubi, shi kuma ya kawo hanyoyi guda takwas. Sannan ya kawo su kansu kuma abubuwan da mukaffiratul ashr, ya kawo su kuma a dunkule. Saboda haka babban fatan mu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya amfana da mu abubuwan da za mu ci. Za mu fara da muqaddima. Muqaddima a taba thaniya, wato muqaddima na taba'a ta biyu kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Ya gafiru da man yasha'u bi fadlihi, yana yin gafara ga wanda ya so da falalansa. Wa yatajawazu amman yasha bi karamihi, Ubangiji yana kau da kai ga wanda ya so saboda karamcinsa. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, Tsira da amincin Allah su tabbata akan mafificin manzanni, Muhammadin, shine Annabi Muhammad, wa alihi, da iyalansa, wa sabi, da sabansa, ajma'ina, baki da. Wa ba'du, bayan haka, khalaqa Allahu al-insana, Allah ya halicci dan adam, fi hadhihi hayat, a cikin wannan rayuwar, khatta'un ghairu ma'sum, wato masu kurakurai ne su, ba ma'asumi ba ne. Haka Allah ya halicci dan adam a matsayin ne mai kuskure, ba ma'asumi ba ne. Haka Allah ya dan adam. Tanazahu awamirul khairi wa dawafi'u shar. Wani lokaci za ga ayyukan alkhairi suna, wato suna yana kaiwa da dawowa, yana ta yin alheri. To wani lokaci kuma sai ga akasin haka. Wani lokaci za ga ya dage ta alkhairi, diyar zai tunkuɗe sharri, yana ta ƙoƙari. Yuqbilu ala rabbihi taratan, sai ka ga ya fuskanci Ubangiji gadan gadan. Wani lokaci kamar an ce zai mutu gobe. Duk wani aikin alheri yana gaba gaba, duk wani abin da zai tunkuɗe masa sharri, wato yana gaba gaba. Wa yudabbiru an wa ukhra, wani lokaci kuma sai ga juya baya, kabun ba shi ne da jiya shekaran jiya yake ta yin alkhairin nan ba. Wani lokaci sai ga kuma ya kuma yana yin wani abu na daban. Fa iza adbara wa awbaqa nafsahu fil ma'asi, idan ya juya baya ga barin bin Allah, ya auka ya jefa kansa a cikin saban Allah, fala ya'ani zalika anna shaqa'a wal halaka qarinuhu. To kare ya tunanin cewa lallai taɓewa da halaka shi kenan ta rizumce shi, wa annal abwaba qad awsadat dunahu, yayi tunanin duk kofofin alheri kuma shikenan an tushe masa. Kalla, ba haka ba ne ba. Fa inna Allah subhanahu ra'ufun, lallai Allah madaukakin sarki mai rangwame ne, rahimun, kuma mai tausayi ne, mai jin kai ne. Wasi'at rahmatu kullu shay, rahmar Allah ta yalwaci komai, rahmar Allah ta yalwaci komai. Wa amma fadluhu khalqahu, sannan kuma falalan Allah ta gane halittansa, ajma'ina, baki ɗayan su. Akrama ba'iina bi khairatihi al-izam, ya girmama waɗanda suke mai biyayya, bi khairatihi al-izam, da alkhairansa masu girma. Duk masu biyayya ga Allah, to Allah madaukakin sarki ya daraja su, ya karrama su da alkhairai masu girma. Wa manna alal asina bi mukaffirat, sannan kuma sai yayi baiwa ga masu sabo su kuma. Kun ga wanda suka yi biyayya ga Allah, Allah ya karrama su da waɗansu alkhairai masu girma. To su masu sabo ba, sai ce to su ma ɗin Allah madaukakin sarki ya yi musu baiwa da waɗansu mukaffirat, abubuwan da za su yi kuma ya kankare musu abin da su yi zunubi. An gane ko? Tadfa'u anhum uqubata dhunubihim, wanda za ta tunkuɗe musu uquban zunubin da suka yi. Sun yi zunubin fa, amma maimakon Allah ya azabtar da su, to sai Allah madaukakin sarki ba su dama ga wani abu da za su yi, laifin da suka yi ma Allah ya gafarta musu. Tafaddulan minhu wa ihsana, saboda falala daga Allah da kuma ihsani na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha alkitabu fi sharh mukaffirat az-zunub al-ashra, wannan littafi shine wato yana cikin sharh mukaffirat az-zunub al-ashra allati zakaraha Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanda aradtu qablaha bi dhikri ba'd athar az-zunub al-waqima, na ambata wato gabanin ta wani ɓangare na zunubai waɗanda suke masu turmutsa mutum a cikin hallaka. Wa dariqatu salamati minha, sannan na dariqatu salamati minha, sannan na ambaci hanyoyin da za a bi a kuɓuta daga wannan zunubi idan an aikata su. Tazkiratan li nafsi, na yi wannan littafi ne saboda ya zama tunatarwa a karan kaina, saboda ya zama tunatarwa a karan kaina, wa li ghairi, da kuma wani na. Wa bi fadlin min Allah, da falalan Allah ne wannan littafi ya, wato wannan sharhi na mukaffiratu zunubi ashara ya tabbata. Fa hadhihi hiya tab'atu thaniya li hadha alkitab, wannan shine bugu na biyu na wannan littafi. Wa hiya tamtazu bi ba'd al-idafat al-mufida, sannan kuma wato ita wato akwai abubuwan da aka keɓance ta da shi na waɗansu abubuwa da aka jingina waɗanda suke masu fa'ida. As'alullah an yanfa'ani bihi fi dunyaya wa ukhraya, Allah nake roƙo ya amfanar da ni wannan littafi duniyata da kuma lahirata. Wa an yanfa'a bihi qari'ahu, kuma Allah ya amfanar da wanda duk zai karanta wannan littafi, Allah madaukakin sarki ya amfanar da shi da wannan littafi. Innahu jawadun karim, lalle Allah mai baiwa ne kuma mai karamci ne. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A tamhid, shimfiɗa. Awwalan, na farko, a fara zunub, tasirin zunubi, tasirin zunubi, wato alamomi da za a gane cewa lallai wato zunubi ya yi tasiri a tare da kai.
ثانيا طريق السلامة منها, hanyoyin kuɓuta daga zunubi. Allah ka kuɓutar da mu. Awwalan, atharu zunub. Abu na farko da za a yi bayani shine wato tasiri ko alamomi na zunubi. Inna dhunuba wal ma'asi tadurru sahibuha wala budda. Lalle zunubi, zunubai da saban Allah, tadurru sahibuha, tana cutar da mai yinta, wala budda, ba makawa. In dai ka aikata zunubi, wallahi sai ya cutar da kai. Kuma tare da ni kuwa? Matuƙar ka aikata zunubi, wallahi tallahi sai ya cuce ka, sai ya cutar da kai.
Misali, a jikin kai ko?
A ko ina ma sai ya cutar da kai. Barka ji. Wa dararuha fi qalbihi, cutar wanda zunubi zai wa dan adam a cikin zuciyarsa, kamar sammi fi badanihi, kamar yadda guba ne take cutar da gangan jiki. Ka san yadda guba take lalata gangan jiki ko? Ka sani ko ka sani ba? Idan mutum ya sha guba, saƙon nawa yake kafin ya tashi aiki? In saƙonni ne mutum ya buga. To haka cutarwar zunubi a cikin zuciya yana cutar da zuciya kamar idda guba ke cutar da gangan jikin mutum, haka zunubi ke cutar da zuciya. Fa shururud duniya wal akhirah, sharrorin duniya da lahira gaba ɗayansu, duk wani sharri da ka gani a duniya ko wanda za ka gan shi a lahira, in dai sharri ne, sababuha az-zunubi, az-zunub wal ma'asi. Abin da ya haifar da su shine zunubi, zunubi ne da sabon Allah. Duk bala'in da ka gani, duk sharrin da ka gani a duniya, billahi zai abin da ya haifar da shi zunubi ne da sabon Allah. Fa min athariha al-waqima, yana daga cikin wato ani tasiri na zunubi wanda yake masu muni, zai kirgo maka abubuwa guda 13. Abu na farko da zunubi zai haifar maka, tasirin zunubi zai ja maka, hirmanu da ilimi. Za a hana ka samun ilimi mai amfani. Duk ilimin da zai ma amfani, to ba za ka same shi ba. Ko ka je ka yi, ba za ka riƙe ba, ko ka riƙe, ba zai ma amfani ba. Me ke haifar da wannan? Zunubi. Ya hana mutum samun ilimi mai amfani. Shi sa duk lokacin da mutum ke fagen neman ilimi, to dole ya kaurace ma zunubi, dole shi, mutukar yana so ya firgi. Kar ka ɗauka sai ilimin addini ba, duk wani ilimin da zai maka amfani, in dai kai zance yin zunubi, to Allah zai hana ka. Sai ku je makaranta tare da mutum, ba ya fi ka gane yaro ne, amma sai ya fita da first class, kai kuma sun da Allah ya so. جعل الله سبحانه أهل العلم وحملته ورثة الأنبياء. Allah ya sanya masu ilimi, waɗanda ke ɗaukan ilimi, mahaddata ilimi, ya sanya su magada annabawa ne, magada annabawa ne. Wa nurun nubuwa, kuma shi ilimi hasken annabtaka ne, hasken annabtaka ne. Azizun ala sahibil ma'asiya, saboda haka zaka samu shi ilimi yana wahala ƙwarai ga bai sabon Allah. Wallahi wani zo wurin mun kawai zo bai isa ba, saboda zunubi ne. Kuma idan ya zo zai kamar ya zauna akan mutane, ba zai samu nutsuwa ba gaba ɗaya. Wannan daga cikin tasirin zunubi, ya hana ka samun ilimi mai amfani. Fa min athari dhunub annaha tunsa sahibuha al-ilmu an-nafi al-musil ila ridwanillah aw ta'awwaqa tariqahu. Yace yana daga cikin tasiri na zunubi, yana sa mai yana mantar da mai shi ilimi mai amfani. Ko kayi ilimin, ilimi mai amfani, ka koya, ka gane a lokaci, amma sai ka manta. Zunubi kenan.
Kafin ilimin amma zai sai saka ne ka saka manta, sai ka zo ka zauna minti 15 kan so ka tuna abin da aka yi jiya, Allah sai ka kasa. Amma a lokacin da aka yi fa kuma ka riƙe. Sai ka zunubi na sa a manta ilimi. Kun yi gaba ruwa zunubi ya haifar da mai manta ilimi mai amfani. Al-musilu ila ridwanillah, wanda zai kai ka zuwa ga yardan Allah. Ilimin da a ce ka riƙe shi kai aiki da shi zai kai ka zuwa ga yardan Allah, to zunubi sai saka manta, sai mantar da kai. Aw ta'awwaqa tariquhu, ko kuma ka kuskure hanyar da za a nemi ilimin. Ga hanyar direct da za ka nemi ilimi, direct kwanan za ka kai sai ka ɗaka kai nan, in kai nan ɗin kuma sai ka ɗaka kai haka. Na fata an gane da ke. Sai da ka ga abin da za ka je ka samu shi a nan, kayi za ka samu shi a yamma, kayi arewa, daga arewa kuma ka kaɗa kayi gabar. Ran shi da haɗu. Eh, to wannan kaɗan kenan daga cikin sharrin zunubi.
Shi manyan zunubin manyan ne ko har ƙanana?
Duka ne wanda Allah baya so. Wani ne Allah yake so a ciki? To, لأن العلم نور يقذفه الله في القلب, domin shi ilimi haske ne Allah ke jefa shi a cikin zukata. Haske ne Allah ke jefawa a cikin zuciya. Kun gane ba? Allahu akbar. Wal ma'siya, mana ce shi kuma saban Allah da kake gani, tudfi'u zalika nur, tana bisa shi wannan hasken da Allah ya jefa a zuciya. Zunubi ya bisa shi, sai kashe wannan hasken da Allah ya jefa a cikin zuciya. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce: wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah zai ba ku ilimi. Man alladhi yuridu al-ilma, man alladhi yahtaju al-ilma, fa alayhi bit-taqwa, fa alayhi bit-taqwa, li'anna at-taqwa sababu wujudi al-ilm, kama qala ta'ala: wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah zai ba ku ilimi, Allah zai sanar da ku abin da ba ku sani ba. An gane ku? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake cewa: Man amila bima alima allamahu Allahu ilma ma lam ya'lam. A wata riwaya kuma: man amila bima alima warrafahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Duk wanda yayi aiki da abin da ya sani, to Allah zai sanar da shi abin da bai sani ba. Yin aiki da ilimi ta kawai kuma ta kawo ba ne, ta kawo ne. Allah kuma ce: wattaqullaha wa yu'allimukumullah. A wata riwaya, duk wanda yayi aiki da abin da ya sani na ilimi, to Allah zai gadan mishi da ilimin da abin da bai sani ba. Ashe duk mutumin da yake so ya sami ilimi, ilimi mai amfani, to ya ƙoƙari ya kiyaye dokan Allah. Kai ko da ilimin sana'a ne kake so Allah ya sauke maka da wuri, to ka kiyaye saba dokan Allah. Dan na daga cikin azabin da Allah zai maka, abin da kake so ka iya sai ka iya, sai Allah ya mantar da kai, dan azabtar da kai sakamakon abin da kai na saban Allah. قال ابن مسعود: إني لا أحسب الرجل ينسى العلم كان يعلمه بالقطيئة يعملها. Yake cewa Ibn Mas'ud yake cewa lallai ni ina lissafa wani mutum, mutumin da yana manta ilimi, ilimin da ya kasance ya san shi, amma saboda zunubin da ya aikata sai ya zama ya manta abin da ya koya na ilimi. Shi yasa kuke ganin yara ƙanana sun fi saurin haddan Alƙur'ani. Ku lura da kyau, da za ku fara karatu tare da wani yaro, an gani zai baka mamaki, sai zaka sha mamaki shi ƙarfin hadda. Zunubi ne, ina fata an gane da kyau. Zunubi ne Shi ba ya da zunubin komai. Shi yasa duk wanda yake so ya haddace Qur'ani ko yake so dan shi haddace Qur'ani, to ya sashi a makaranta haddace dan ƙarami. In Allah ya taimake ka, kafin ya kai shekarun balaga ya kammala, kaga shi kenan an yi firi. Amma da girman ka balagai da kai kana son ka haddace Qur'ani da sai kake yi zunubi iyaka, kuma ka hada tuba da istighfari ko da yaushe. Ina ne ko? Domin ilimin Alqur'ani ai ba abu ne na wasa ba. Saboda haka duk wanda yake so ya haddace Qur'ani, to ya sa wato ya ƙoƙarin farawa ko ya ƙoƙarin sa yaron shi fara tun yana ƙarami kafin ya fara ɗaukar zunubi. Wa qala Ali ibn Khashram: shakawtu ila al-imam wa qai'i qillat al-hifz, fa qala: ista'in ala al-hifz bi qillati dhunub. Ali ibn Khashram yake cewa na kai kuka zuwa ga wani malami ne da ake ce mishi Waqi, qillatul hifzi, ƙarancin haddana, bana hadda da kyau, mana ina shan wuyan hadda, bana hadda da wuri, kuma ina yi tana sauran lalacewa. Fa qala, sai ce masa: ista'in alal hifzi, ka nemi taimakon Allah wajen hadda, bi qillati dhunub, ta hanyar karanta laifi, ta hanyar kankanta zunubai, ma'ana zunubin ka ya zama kaɗan. Ka nemi taimakon Allah wajen hadda ta hanyar karanta ne zunubi. Wa qala Ibn Taymiyyah, a wannan magana ta Ali ibn Khashram tana cikin Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi. Wa qala Ibn Taymiyyah: wallahu ja'ala mimma yu'aqabu bihi an-nasu salbil huda wal ilmi an-nafi'. Ibn Taymiyyah ya ce yana daga cikin abin da Allah ke wa mutane uquba da shi, yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ke wa mutane azaba da shi, sance shari'a, ko ka ce zare shari'a, da kuma ilimi mai amfani. Kana son shari'a, sai Allah ya ƙwace kayan shi, to zunubi ke jawo wannan. Kana son ilimin mai amfani, sai Allah ya zare kayan shi, to zunubi ke haifar da wannan. Dan Allah ya maka ukuba, ya azabtar da kai saboda ka mishi abin da baya so. To kai ma tunda kana son ilimin mai amfani, bar Allah ya raba ka da shi, bar a mantar da kai shi duk da ka iya, dan kai ma ka ɗanɗani ukuban abin da kai na zunubi. An gane ko? Allah gafarta mana. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce: falamma zaghu azaga Allahu qulubahum. Falamma zaghu, yayin da suka karkace, azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Shi yasa duk lokacin da mutum ya fahimci gaskiya a karan farko bai karɓe ta ba, cikin azaban da Allah zai mai shine lokacin da zai zo yana so ya dawo, sai Allah ya hana shi dawowa. Kun gane karatun nan kuwa? Duk wanda ya fahimci gaskiya a karan farko da gangan ya karɓa, wallahi cikin abin da Allah zai mai na azaba, sai ya kai lokacin da ya gane gaskiyar da gaske na so ya dawo, da gaske na so ya dawo, sai Allah ba zai dawo ba, saboda ɗanɗani ne hukumar wancan abin da ya farko. Saboda ya fahimci gaskiya a karan farko ya karɓi ta, to ya gode wa Allah. Ka fahimci gaskiya a karan farko ka karɓa, a Allah ya taimake ka. Da ka yi kuskure baka karɓa ba, da sai ka kai lokacin da kana so ka ɗauka karɓa, Allah ba zai yadda ba. Sun da gangan ne kai aiki, tunda Allah ya haska ma ka fahimta ka gane. Allah ka ganar da mu. Abu na biyu da zunubi ke jawo bawa bawa, ku riƙe mun na farko zai haka ne samun ilimi mai amfani. Zunubi na hana mutum ya sami ilimi mai amfani, ko kuma ya kuskure ma hanyar da za a ba a sami ilimi mai amfani. Abu na biyu, hurmanur rizq. Shi zunubi yana hana arziki, yana hana mene? Arziki. Kenan zunubi na jawo talauci. Ila Hausa za ta fito yanzu. Eh, zunubi na jawo ne talauci. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: innal abda la yuhramu rizqa bi dhanbi yusibuhu. Yace lalle bawa Ana hana shi arziki, ana hana shi arziki saboda wani zunubi da ya aikata. Saboda haka yanzu cikin abin da Allah zai mai don Allah ya mai da martani kan abin da ya rasa sabon Allah, to arzikin da yake nema ba gari ba sai Allah ya hana shi. Dama na waye? Sai ya hana. To shi sai za gane kuskuren waɗanda ke ganin sai an saba wa Allah za a samu arziki. A ce ai luwaɗi, sai an yi luwaɗi, a ce sai an yanka wani sassa, sai an yanka wani sassa na jikin mutum, ko sai an yi tsarki da fallan Alƙur'ani, ko a ce sai an rubuta Ayatul Kursi da jini, ko a ce sai an yi kaza, an yi kaza. Duk wannan yaudarar shaiɗan ne. Da ƙa'ida sunnar Allah shi ne, Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi zunubi jawo talauci yake yi. Kun ga da kyau ai, ba jawo arziki yake yi ba. Shi kuma luwaɗi saɓon Allah ne. Kun gane da kyau ai. Shi kuma share ba haya da takardun Qur'ani kafirci ne. Kun gane da kyau ai. Saboda haka kan rubuta ayoyin Allah da jini kafirci ne. To ya za a yi Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka abin da kake so a lokacin da kai kuma ka barranta da abin da yake so?
Barin ma abin da ke jawo irin wannan musiba, abin da ke jawo irin wannan matsala shi ne mutane da yawa na zo da sun ɗauka cewa kuɗi shine arziki.
Wannan jahiltar rayuwa ne.
Mutane sun ɗauka cewa kuɗi shine arziki.
Ba haka bane.
In kana da kuɗi ka da arziki.
Allah ya baka daraja ma a cikin mutane ko a rinka mutunta ka ana girmama ka, ba arziki bane? Ba arziki bane?
Wani bai da ko sisi, amma za ka
Mutane suna mutunta shi. Ba arziki bane? Wani za ga
kuɗin da ka tarin kuɗi sai a gargaje shi ta musiba.
Ga kuɗi har kuɗi, amma in ya wuce ko na harare shi dan shegiya.
A gaba da kuɗi. To abin da ya sa Abin da ya sa mutane a raba da ake irin wannan magana suna kwatanta arziki ko kuɗi.
Kowa sai zagi. Ba kuɗi bane.
Ko kai arziki.
Duk abin da kake so a rayuwarka ka samu, ba arziki bane shi?
Arziki ne.
Ko me yi shi, ko wata ko aure da kake son ka samu, ba arziki bane?
Samu.
Ka nemi Allah ya baka.
Har ma lafiya ma.
Lafiya ba arziki bane?
Wani sai Allah ya hore miki da shi da iyalan shi ba za su yi cutar da
Yara ba arziki bane? Kai, Allah ma ya baka ƴaƴan ya ɗauke ma cuta, ya ɗauke ma ciwo.
Shi ne. Ƙwarai da gaske.
Kuma haka ba ga ƴaƴan kana da shi, wani shi kaɗai na fama da ciwo, amma kai ga zuriyarka gaba ɗaya Allah ya taƙaita muku ciwo.
Sai arziki.
Ba arziki bane? Wani na nan shi kaɗai ne ko su biyu, amma kullum cin kuɗi suke ba da kai na ɗora ma wani cutar za kai. Saka ba wai tarin kuɗi ne kawai arziki ba.
Shi ma.
Me kake son ka ci arziki? To yanzu alal misali, shi yanzu boka yanzu misali, idan naje idan mutum ya je yana son yana neman arziki ya je wurin shi, dan Allah shi ya san hanyar za ba mai arziki ya zauna da riga ɗaya?
Kuma a cikin arzikin da zai maka da ba ka samu shi.
Kuma a cikin naka ne fa yanzu wanda ba shi ya maka ba, wanda Allah ya maka, zaka ɗiba ka bashi kafin ka samu nashin. Eh, yanzu na Allah da ya baka da zaka ɗauka ka bashi. Da Allah akwai aikin hankali a nan wurin? Idan kura tana maganin zawo, kana ga ya san hanyar arzikin, shi zai ka je ka samu shi yana zaune, ka zo ka samu shi. Da Allah wani wawa ne zai yadda ga inda ake zuwa, ya san da ake zuwa samu arzikin mu, kawai ya ce ka je ka dawo, ka je ka nemo, ka zo ka samu shi?
Samu miliyan 10 ka bashi.
Raji ko malam. Wani mutum kwambo zuwa. Sai je karɓo bashin taki a Zaria. Ya gama sai da taki, kuɗi ba su cika ba. Kasan an yi wani lokaci sai an yi wani boka a wanka. Irin kuɗin shi zai tafi. Ana ta labarin wannan mai ma mai boka. Kawai sai ya sauka sai tafi gidan shi. Sai ma boka bayani. Wannan ke cikin kuɗin ba su cika ba. Boka ya ce haka ne ko ya ce ne to yanzu abin da za a yi. Bari ku ya shiga ɗaki yi maganganu ya saka ya zo ce mu yanzu kai na shiga ɗaki na yi magana da ita aljanan nan. Ta ce mun idan kana so waɗannan kuɗin yanzu ta dawo da su gaban kuɗin shi ba gaban shi. Sai ka rufe idonka. Ka rufe idonka, rufe.
Za a cika da kuɗin?
Eh, mai kuɗi ashe shi bai rufe ido ba. Eh, da rufe ido sama sama sai ya wani shekaru ya wani koke koke sai ya zaɓi kuɗi a ciki sai ya gaba kai sai ya saka.
To ba.
Allahu Akbar.
Yana gani.
In yi wani kukan aljina ya yi wani kwaikwayi sai Daga buhun wani mutum sai da kuɗi sai ya saka ba kuɗi. Sai ya ce mishi, kai, nan na yi magana da ita, duk wani abin da ka ji ina yi, ta yi tafiya, za ta ina ne ita ne ko za ta je ta wani abu, amma ka bari goban ka dawo, in ta zo Allah yarda za zo a cika sa maka ragowar kuɗin nan. Mutumin ne ya yi shuru shuru, sai ce mai malam, ya ce na duk abin da ya faru na gani. Ah, ba kai wai ba mutum ne shaƙe shi aka dinga dan mawasi ba sai da saka.
Damfara ce, o ganewa. Wai fa shi ya je ya karɓo bashin taki, da ya karɓo bashin taki a wajen masu sayar taki, ya je sayar taki, kuɗi ya ƙi haɗuwa. Yanzu kuma ya ɗauki kuɗin zai je ya kai ya mai musu. To amma yana jin tsoron abin da zai biyo in ya je ba ragowar kuɗi. Shi ne sai ya tsaya sauka wajen wani boka. Da ya tsaya sauka, ya mishi bayani ga halin da ake ciki, ga halin da ake ciki, zama wannan kuɗin zai je ya kai ni. Sai ya ce to bari ya zo. Shi ne shiga ɗaki ya ta surutu, ta sun kulle. Ya ce to kaga duk wannan surutan da kai muna ta yi da wasu kalmomi da baka ganewa, to ina magana da aljana ne. Saboda haka ta ce za a dawo da ragowar kuɗin nan a cika maka, je ka biya. To amma ka rufe idonka. Sai ka rufe ido ruf. Shi ne kuɗi sai ce to ai shi kenan. Sai rufe ido haka, yana ya ɗan harara. Shi boka kawai in ya kai ya buɗe jikan kuɗi kawai sai ya ɗibo nashi, sai ya sa bankare kawai sai danne.
Wannan ta faɗi.
Ya ci gaba da ya sai kullum shi, sai kullum shi na ihu, sai sake danko kuɗi kawai, ya sake ɗagawa bankare ya saka. Ashe shi kuma kuɗi yana kallo, ba rufe ido ya gaba ɗaya ba. Da halaka zai fara ko sai da ya gama tsaf, sai ce to buɗe idonka. Ya buɗe. To gaskiya a jarin nan na ƙarshe ta shi da ya tafiya, amma ka je goban Allah kai muka dawo, za ta da za a dawo a cika wannan kuɗi. Sai shi ce malam, ina fa kallon da abin da kake audawa, kana kallo ba karfa idan ba. Ai sai ce kwanan boka kai, wallahi ba shi kuɗi shi. Aka dinga dambe.
Ba tsoron jira.
Allah ya kyau ai.
Jira ƙwararru ne.
Damfara ce mana. In baka ba kai yanzu malam na ka san da inda za a je a samu arziki, kawai suka sa wani je ya samu sama.
Ba dalili wallahi.
Ya je ya samu miliyan 1, ya zo baka 2,000.
Ina ganin lissafin shi ko in ya kwashi wannan kuɗin ya dawo gobe ne sai ya ɗauki wannan kuɗin sai ya bashi, sai ya ce gashi.
To ai suna cikin
Yana gani ba shi.
Ya wasu gina shi kai.
Ai gobe ma wata ƙaryar zai masa.
Sai ba shi ne ce gashi.
Da Allah ya shirya da mu.
Ya ce na.
Sai yanka mishi abin da zai biya shi.
Saboda haka shi zunubi na daga cikin masifarsa ta biyu shine sai ya jawo maka talauci. Ma'ana sai Allah ya hana ka arziki, saboda Allah ya ɗanɗana ma musifa. Kai ma tun daga abin da Allah yake so ka yi ka ƙi, to bari abin da kake so kuma Allah ya hana ka. Sai ne kuma Allah ya samu dace. Qad yuram al-asi min ar-rizqi hassi kamalin aw mansibin aw nahwihi. Yace hakika ana hana mai zaɓen Allah arziki na ma'ana, wata kamala da yake nema sai a hana shi. Shi da yake nema ya zama mutum mai daraja mai kima a cikin mutane, sai a zubar da ita, sai zama ba wanda yake ganin shi da wannan kamalin ko darajar, alhalin kuma shi abin da yake so kenan a rayuwar shi. Eh, ya zama da kima a cikin mutane, sai a hana. Waye mai sa ganin daraja a cikin zuciya? Sai ya hana. Ko wani matsayi da mutum yake nema ya kusa, gashi gashi kamar ya kama, sai Allah ya hana shi. Ya kusa, komai takardu sun cika, duk wanda ya kamata a gani an gani, komai an gama, an gani da kyau. Ai kawai yana jiran signing ne kawai a ce shi, sai Allah ya hana. Au na hauhi ko makamancin haka, au yu'tahu, ko kuma a bashi abin da yake nema na matsayi, a bashi abin da yake nema na kamala, walakin tumhaqu barakatuhu, sai kuma a shafa albarkar da ke ciki.
Wani ya riƙe ofis irin nashi, ku ga yadda yake fantamawa, shi kuma gashi yawa ofis ɗin ba iya kan shi komai. Wani za ga ya riƙe kujera ne karama, amma Allah ya sa mata albarka, yana amfana, yana amfanar da mutane. Wani kuma zai shi da katotuwar kujera, ya kashe kuɗi, ya bi bokaye, ya bi ɗan tsubu, ya yi duk abin da zai samu, to an ba shi kujeran, amma an shafe albarkar da ke ciki. Zunubi ke jawo wannan. Walakin tuwaqu barakatuhu aw si'atuhu aw shukru alayhi, ko kuma a hana masa yalwa. Yalwa, duk abin da ake samu a wannan kujerar shi sai a hana shi. A ƙa'idar wanda ya je kan wannan kujerar za a mishi kaza, mishi kaza, to shi ya je din ma sai a hana. An ba shi matsayin, ana ganin ana ya haye, a shi bai haye ba. Ko kuma a hana mai godiya. Duk abin da ake samu da duk abin da ake bayarwa ga wanda yake da wannan an ba shi, amma kuma shi a hana mai godiya. Wa qad yuramu min ar-rizq al-ma'nawi, sannan kuma shi zunubi na sa Allah ya hana mutum arziki na ma'ana, ba arziki na zahiri kamar waɗancan ba. Arziki na ma'ana ka ada'il fara'id, kamar ba da farillai. Sai kana so kai sallah a cikin lokaci, cikin azaban da Allah zai ma sai a hana ka. Da an kira sallah sai a shagaltar da kai da wani abu mai amfani a wurinka wanda muhimmanci shi bai kai sallan ba. Sai an idan da sallah, ana idan da sallah a jami'i, sai uzurinka ya kare, sai ka je kai za ka yi kaɗai kawai, saboda Allah ya azabtar da kai. Jin daɗi da ake idan an yi jam'i, to kai ba za a baka ba. Ko gane da kyau? Ko kuma a shagaltar da kai da wani abu, a zahar da al'asar sai kai su can jikin magariba. Ko kuma ga dukiya ta kai dukiya, amma sai a hana ka zakka. Kana so ka fitar da zakkai, sai a samu wasu wasu ka kasa, saboda Allah ya azabtar da kai da wannan zunubin da kai. Ka nemi kuɗi an baka, ka nemi matsayi an baka, ka nemi ɗaukaka an baka, amma kuma an hana ka cika farilla. In dukiya ce an baka dukiya, an hana ka fitar da zakka, kuma sakamakon zakkan yana nan jiranka na rashin fitar da ita. Aw amalul mustahabbat, ko kuma ka za ka cika farillanka duka, amma duk wani aiki na mustahabi sai a hana ka, duk wata nafila sai a hana ka, duk wata sadaka da za a yi ba ta dole ba sai a hana ka. Ba ka da wasa wajen zakka, eh, amma a taimaki yan uwa ba za ka iya ba. Ko da kana so ka yi, sai Allah ya hana ka, saboda kai ma Allah ce kar ka yi kaza, ka je ka yi. Tun da ka yi wa Allah abin da yake so, bar kai ma tun daga abin da kake so ka yi, sai Allah hana ka kai. Zunubi kenan. An qala rajulun li Abi Sulaiman ad-Darani lam awtar al-bariha. Wani mutum ya ce ma Sulaiman ad-Darani, ya ce mai lam awtar al-bariha, jiya da dare, daren jiya da ya wuce ban samu damar yin wuturi ba, na so ne wuturi amma ban samu damar yin wuturi ba. Wa lam usalli rak'atay al-fajr, sannan ban samu damar yin rak'atan al-fajr ba. Wa lam usalli subha fi jama'atin, abin da ya ƙara bata min rai kuma ban samu sallar jam'i a ban samu sallar asuba a jami'i ba. Yayi wurin wuturi bai yi ba, yayi wuri rak'atan al-fajr bai yi ba, kuma bai samu sallar asuba a jami'i ba. Ya rasa abu nawa? Wanda kowanne a cikin falala ce, daraja ce, wanda da ya samu ya yi ɗaya kuma rasa sai ta mishi ne baƙin ciki da damuwa. Faƙala lahu, sai ce masa bima kasabat yadaka, abin da yasa aka hana ka yin wuturi, a hana ka yin rakatan alfajr, aka hana ka yin sallar asuba a cikin jami'i, saboda abin da ka aikata ne zunubi, akwai abin da kai wa Allah. Wallahu laysa bi dhallamin lil abid. Sulaiman ad-Darani ya ce masa saboda Allah baya zaluntan bayi. Shawatin asabata, saboda kawai wata sha'awa, an gane ko, da Allah yake da shi, kawai sai hana ka, sai hana ka alheri. Allah baya haka.
Akwai abin da kawai Allah ne, Allah ya ji haushi, shi yasa ya hana ka yin wutirin. Tunda in ka wutirin zaka ji daɗi ko? To sai ya hana ka. In kai sallar ka ta fajr, ai zaka ji daɗi ko? To sai ya hana ka. To in kai sallar asuba a cikin jami'i, ai zaka waye gari tangaran ne, baka da wani zuciya, baka da wani damuwa a cikin zuciya, sai a hana ka. Da haka zaka waye gari a cikin damuwa, a cikin kunci. Ashe kaga shi zunubi hatta farilla yana hana ka cika farilla, yana hana ka yin nafilfili. An gane ku? Wa qala Fudail: idza lam taqdir ala qiyam al-layli wa siyam an-nahari fa'lam annaka mahrum muqabbal kallabatka khati'atuka. Fudail yake cewa idza lam taqdir ala qiyam al-layli, idan baka sami ikon yin tsayuwar dare ba, ma'ana ka kasa tashi cikin dare kai sallah, wa siyamin nahari, kuma ka kasa yin sallolin rana, a azumi da rana, kana so kai azumin nafila da rana ka kasa, ga sallan dare ta gagara, sai ya ce fa alam, ka sani, annaka mahrum, kai an haramta ma ne, an haramta ma ne wanda zai Allah ne da za ka yi wa, to sai ya hana ka. Muqabbalun, saboda ka sai tabar da kai, ya lalata al'amarinka. Amma abin da ya ja maka kabbar ka kabi a tuka zunubin da kai ne shi ya haifar maka da wannan matsala, shi ya tabar da kai. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya hana ka kai abin da zaka samu ƙarin lada, Ubangiji ya hana ka. Liza ala al-abdu an yakuna hadaran inda takasulihi an ta'at. Sai ya ce saboda haka ne wajibi ne akan bawa an yakuna hadaran, ya kasance mai taka tsantsan, ya kasance mai taka tsantsan inda takasulihi an ta'at, lokacin da ya ga yana yin kasala wajen bin Allah. Duk lokacin da kan kana yin kasala wajen bin Allah, to kasancewa akwai matsala tsakaninka da Allah. Kuna fahimta kuwa? In ka ga duk wani aiki na da'a ga Allah kana jin nauyi, kana kasala wajen yin shi, to ka sani akwai matsala ne tsakaninka da wanda kake so ka yi wa aiki. Akwai matsala ne tsakaninka da Allah. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: walakin kariha Allahum bi'atahum fa thabbatahum. Suratul Tauba ko? Yace Allah madaukakin sarki ne yaki su tashi su yunkura su tafi aje a yaƙi da su, fa thabbatahum, saboda ka sai sa musu nauyi, ya kasalantar da su, har aka tafi yaƙi sun kasa fita, sun kasa yin komai, sun kasa shiryawa, sun kasa tashi su fita a tafi tare da su yin yaƙi, saboda Allah ne bai so a tafi da su. Mun gane ko? Saboda sun yi wa Allah wani laifi ne. Saboda cikin abin da Allah bai musu, yanzu gashi ana fita wajen jihadi tare da manzon Allah, su sun kasa, sun kasa. Saboda mene? Saboda laifi suka yi. ففي هذه الآية، ففي الآية تحذير شديد لمن رأى من نفسه أنه مثبط عن الطاعة. Sai ce a cikin wannan aya tahzirun shadid, akwai gargaɗi mai tsanani, ko ga ce akwai jan kunni mai tsanani, liman ra'a min nafsihi annahu muthabbatun an ta'a, ga mutumin da ya ga lalle yana yin nauyi wajen bin Allah, duk aikin alheri ya ga yana baya baya, to akwai matsala ne. Duk wanda yana da irin wannan matsala, kana so ka je wajen karatu ka kasa, jiya ma baka je ba, shekaran jiya baka je ba, an gane da kyau ai, yau ma din kai ma baka san me hana ka zuwa ba. Ka je ka tuna tsakaninka da Allah ne akwai wata abu ko wani abu da kai wa Allah ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ba zai baka kai wannan ba dan ka samu walwalar zuciya. Fala Allah ta'ala kariha an yakuna hadha rajul min ibadihi almuti'ina lahu. Wataƙila shi wannan bawan Allah ya ƙi ya kasance yana daga cikin bayinsa ne masu yi masa biyayya. Yana ta so ya zama cikin bayi masu biyayya, amma Allah kuma ya ƙi yadda ya je ya yi duk abin da ya zama biyayyan da Allah ne, sai Allah ya ƙi yadda ya yi, saboda akwai abin da ya wa Allah a baya kuma Allah bai yafe masa ba, bai tuba ya gyara ba. Cikin azabar da Allah zai ma mutum shi ne, to kai yanzu gashi kana so ka zama mutumin kirki, sai Allah ya hana ka. Kana so ka bi Allah, sai Allah ya ƙi. Baya so ka zama a cikin bayinsa masu biyayya, dan bayi masu biyayya sakamakon su aljanna ne, wataƙila shi kuma an kaddara mai zuwa wuta ne. Allah ya kare mu. Fa thabbatahu an ta'a, saboda haka sai A kasalantar da shi, a ɗaura mai nauyi wajen bin Allah. Ko kuma san cewa wani ya zo nan wurin ya zauna ba ƙaramin bala'i ba ne a wurin shi, kuma wataƙila zuciyar tana so ya zauna, amma ba zai iya ba saboda zunubi. Kamar yadda akwai wurin da kuma ɓanna ake yi a cikin mu nan, duk wanda ka ce ya je wuri, ya je kawai ya leƙa ya dawo, ba zai iya ba. Ko da zuciyar shi na sa abin fa, amma ka ce mishi ya to je ya leƙo ya dawo, ba zai iya ba, saboda nauyin abin, ya san abin laifi ne. Ko da zuciya tana so, amma mutum na jin kunyar ya je, yana jin kunyar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya shirye da mu. To saboda haka wannan na nuna maka ashe ko da yaushe a matsayin ka na bawa, idan ka ga ka samu matsala a rayuwa, to kamata ya ka zo ka tsaya ka nutsu, sai ga wai kai me ya haifa maka da wannan matsala. Mun gane da kyau ai. Idan Allah ya sa ka gano, in baka gano ba, to shawara kawai shine ka duka tuba da istighfari ba dare ba rana, ba dare ba rana. Ka duka tuba da istighfari ka gani, billahi la ilaha illa huwa, sai Allah ya kawo maka fita. Billahi la ilaha illa huwa, sai Allah ya kawo ma ɗauki. Dan Allah madaukakin sarki ina cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ai duk wanda ya bi dokan Allah, sai Allah ba shi mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya bi dokan Allah, sai Allah ya sa mishi sauƙi a cikin al'amarinsa. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yuzim lahu ajra. Duk wanda ya bi dokan Allah, Allah zai kankare mishi laifukan da ya na baya ma, sannan Allah zai girmama ladansa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi cewa istighfari, idan mutum ya duka istighfari, Ubangiji subhanahu wataala zai ba shi mafita akan duk irin kuncin da yake ciki, dan duk tsananin da yake ciki kuma sai Allah madaukakin sarki ya kawo mai sauƙi. Ina fata an gane. Sannan Allah zai kawo mai arziki ta yadda bai tsammani. Allah ya samu dace. Bala'i na uku wanda zunubi ke haifan mabawa, annaha tat'afu fil qalbi ta'zimur rabbi jalla jalaluhu. Wannan kuma shine fi komai bala'i, cewa abin da zunubi zai ke haifar mabawa na uku shine zuciyar bawa za ta yi rauni wajen ganin girman Allah. Ma'ana mutum zai rena Allah. Kun gane kuwa? Zunubi na jawo bawa ya raina wa? Ya raina Allah. Ko kai ne ko a cikin gidanka idan aka rena ka, ya kake gani? Na wa zan afu wa qaruhu fi qalbi al-abdi. Sannan natsuwa, Allah zai raunana natsuwar zuciyar bawa, zai samu rauni ƙwarai idan ba da natsuwa a cikin zuciyar shi. Za ga wani fa kai ba rashin ci, ba rashin sha, bai rasa abinci ba, bai rasa kuɗi ba, bai rasa wurin zama ba, bai rasa abin harkokin rayuwa ba, amma zuciyarsa ba natsuwa. Zunubi kenan ke jawo mutum rasa natsuwar zuciya. Wala budda sha'a am aba, ba makawa sai wannan abin ya faru, ko ya so ko ya so ko ba ya so, ko kana so ko baka so. Shi yasa lokacin da bawa zai zo ya aikata zunubi a karan farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa innal abda iza aznaba zamban ja'ala nuqtatan sauda a wata riwaya fi kalbihi. Idan bawa ya je ya aikata zunubi, za a ɗiga masa wani bakin ɗigo a cikin imaninsa. Kun gane ko? Fa iza zada, idan ya zo ya ƙara aikata wannan mummunan aikin, zarat, sai a ƙara ɗiga mishi wata. In ya ƙara aikata zunubin, sai a ƙara ɗiga mishi wata. Saboda haka tun yana ganin da laifin babba ne, to girman laifin zai rinka raguwa, saboda imanin shi yana ne ana sauka. Saboda haka zai rinka ganin laifin ba komai ba ne, ba komai ba ne, hatta mahallahu nuran iman, har sai an shafe hasken zuciya gaba ɗaya, hasken imani gaba ɗaya zuciyar shi. Annabi da kansa ya ce fa zalikar rana, wannan shi ake ce ma ran, tsatsa. Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ya cewa bari abin da suka kasance suna aikatawa na zunubi shi ne yasa zuciyarsu ta yi tsatsa. An gane ko? To zunubi ke kawo wannan tsatsan zuciya. Yace idan mutum ya tuba kuma sai a cire, an gane ko, sai a shafe wannan bakin, sai a dawo masa da imaninsa.
Idan mutum ya tuba. Ashe kaga kar ka ɗauka cewa dan ka aikata laifi yanzu ko ka tuba Allah ba zai yi ba. A'a, imanin ma da ya lalace ya yi baƙin irin, Allah zai ne zai wanke shi. Allah karɓi tuban muka gafarta mana. Walau tamakkana wa qarullahi wa azamatuhu fi qalbihi, da a ce girman Allah ya nutsu a cikin zuciyan bawa, ma'ana yana ganin girman ubangijin da ya halicce shi, yana tunarin da za a tsaye da shi gaban Allah, lamma tajara ala ma'asihi, da bai taurin kai wajen saban Allah ba. Duk wanda yake tunarin da zai tsaya gaban Allah, ya san waye mahalicce shi, san abin da ubangiji ya masa, ya san ran da zai haɗu da Allah zai karɓi sakamakon wannan, ba zai fara ya fada cikin aikata zunubin ba. Shi ma'ana lamma tajarra'a ala ma'asihi, ai da bai taurin kai wajen sabawa Allah ba. Qala Fudayl bin Iyad, Fudayl bin Iyad yake cewa da qadari ma yasburu dhanbi indak, gwargwadon inda kake ganin zunubi kaɗan ne, ƙaramin zunubi ne a wurinka, ka raina shi, ɗan kaza ne kawai, ɗan kaza ne, ni da nake sallah ina kaza ina kaza, dan na yi ɗan kaza ɗin. Kun gane ku? Ɗan kaza ɗin kawai da ne, da wani nan ma yana kaza yana kaza yana kaza, ɗan kaza ɗin. Gwargwadon da ka kankanta zunubin nan kake ganin ba wa komai ba ne, yu'azzimu inda Allah, gwargwadon yadda laifin ya girma a gurin Allah. Dan yanzu raina zunubin raina Allah ne. Wa ya hana yi shi? Da ka kenan ba za ka kalli wato kankantar zunubin ba, za ka kalli girman wanda ya hana ni. Idan ka kalli girman wanda ya hana, to nan ne sai ka gano girman abin da kai na laifi.
Zai wala akwai wani da ke mai magana cewa ka kiyaye wannan tsafi. Ko tsafi ke ce ko ba mutunci ne. Ce na cika shiga wutar zai za mu.
Allah ya shirye da wani malam shi to shi ne ke dan shiga fim din kawai da yake yi, sai Allah ya kona shi. Dan shiga fim din, dan shiga gidan kallon kawai da yake shi ne Allah zai kona shi. Duk ga masu kaza nan, ga masu kaza nan. To wannan raina laifin, yadda ka raina shi, yadda laifin ya girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a raina laifi. Babban matsalar shi ne, ai jiya ka yi, yana nan, shekaran jiya ma ka yi, ai yana nan, wancan satin ka yi, ai yana nan, na wancan watan ma duka yana nan a tare. Idan aka zo aka haɗa shi da na yau, don Allah ya zama ƙaton laifi ko bai zama ba? Ƙananan da kake ta tarawa yanzu ya girma ko bai girma ba? To shi yasa ba ku daina raina zunubi, ku daina raina sabo, saboda raina wannan zunubin raina ubangijin da ya hana ni. Wa bi qadri ma yu'azzamu dhanb indak yasguru inda Allah. Gwargwadon yadda kake ganin ka girmama zunubin, kaga zunubin ya girma, kake ganin ka ballo ne, ka ballo ta, ka rasa inda zaka sa kanka, ka koma gurin Allah, gwargwadon yadda Allah ke ganin abin kuma ashe dan kaɗan ne. Wannan abin da kake ganin shi wani ƙato, Allah sai ka tuni na fi maka wannan ma, ai ba komai ai. Ma'ana gwargwadon yadda zunubi ya yi girma a wurinka, gwargwadon yadda ya zama kaɗan a gurin Allah. Gwargwadon yadda kake ganin zunubin ɗan kaɗan ka daina shi, gwargwadon kuma yadda girman shi yake a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah karɓi tuban mu. Wa man azzama waqarullahi fi qalbihi an ya'siyahu waqara Allah fi qalbi al-qalbi an yudhilluhu. Duk wanda girman Allah ya nutsu a cikin zuciyarsa, saboda tsabin ganin girman Allah yasa shi baya sabawa Allah da gangar, gwargwadon wannan, gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki zai cusa wa mutane a cikin zuciya, ba za su iya wulaƙanta shi. Gani yadda ba kake ganin kake girmama Allah, kake mutunta dokar Allah, ba ka keta dokar Allah, gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki zai cusa girman ka a cikin zuciyar mutane, ba za su iya wulaƙanta ka ba. Za abin zai baka mamaki, ko 'yan sanda ne suke tsare masu mashin akan hanya, za ga wani ne wallahi tallahi da ya zo ba sa mai hannu ba. Za ga wani kuma ga babbar riga ga wurin sun tsare shi, amma wani ya zo ko tsare shi ba su yi ba, saboda ya musu ne, ya musu kurjini. Kuma ka taɓa gani ba? Wani lokacin ma sai kun je kuna tafiya, duk ko a tsaye ku shi ko zai ne zai wuce, saboda Allah ya cusa girman shi da kwarjinin shi a cikin zuciyarsu.
Na fata an gane kyau, ba za su iya tsare shi ba, saboda haka yake mutunta dokan Allah. Kun gane kuwa? Saboda haka akwai wani ko ne yayi fa, an tabbatar da ne ba, ma zo aka nishi sai haba mai awa Alaji ya kai haka, ya kamata a ci mutunci shi, a wulaƙanta shi, amma Allah ba za iya ba, saboda kowa zai gane cewa wannan fadiyar da aka ya samu Mistake ya samu, dan wannan mutumin bai yi kama da masu hali irin wannan.
Mistake.
Ina fata kun gane da ke.
Lokaci.
Saboda haka duk wanda natsuwar Allah ya natsa a cikin zuciyarsa, girman Allah ya sa ya bar saba wa Allah, to irin wannan Allah zai cusa a cikin zuciyar halittu, ba za su kaskanta shi ba. Wanda zai iya wulaƙanta ko ci mutuncinka. Ashe duk wanda yake so Allah ya kare mutuncinsa, ya girmama shi a cikin mutane, to zai kamata yi to ya bi dokan Allah kawai. Idan ka bi dokan Allah, ka ga girman Allah, Ubangiji kuma zai sa mutane su ga girman ka, su mutunta ka. Ilimi mai amfani, mun gane da kyau ai, ko ya kuskure hanyar da ake bi a sami ilimi. Me ke haifar da wannan? Zunubi ne. Abu na biyu, zunubi na sa Allah ya hana mutum, ya hana wa mutum arziki. Kuna gane da kyau? Ko kuma a bashi arzikin amma a shafe albarkan da ke ciki, a bashi matsayin, a shafe albarkan da ke ciki. Abu na uku, zunubi na jawo bawa ya rena Allah. Na ba da gane da kyau. Kuma gwargwaron yadda ka rena Allah, gwargwaron yadda Allah zai sa mutane su rena ka. Majid. Allah, muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yafe musu kurakuransu, Allah ka shigar da su cikin aljannan firdaus, Allah ka kare su daga azabar wuta. Allah, waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su, Allah ka sa mu zama kwanciyar hankali gare su, Allah ka ba mu iko rayuwarsu, Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyar da ɗawainiyar su. Allah, wannan ƙasa ta mu ka ba mu aminci. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah, muna roƙonka wannan zaɓe yake tunkarowa, Allah ka zama gatan mu, Allah ka zama gatan mu. Allah, kada ka bar mu da wayan mu ko dabaran mu. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.